Yanzu abin tambaya nan, haka ake zanga-zanga? Don Allah, ba jahilci ba ne wannan? Ba jahilci ba ne? Billahillazi, jahilcin da mutanen Arewa ke nunawa yanzun nan yana wuce gona da iri. Yanzu ta yaya gwamnati za ta saurare ku a cikin wannan jahilcin? Ta yaya gwamnati za ta saurare ku? Gwamnati na cikin wani raɗaɗi, kun zo za ku ƙara mata wata raɗaɗi a sama kuma. Gwamnati ba wai ta hana mu zanga-zanga ba, amma ta ba mu goyon baya mu yi zanga-zanga kamar yadda kundin tsarin ƙasa ya nuna. Amma mu yi shi cikin lumana da kuma wato aminci mana. Idan ba ku son wannan Tinubu, ai akwai tsarin da za ku bi sai a sauke shi. Ko kuma ku jira 2027. Ku jira 2027, 2027 yana zuwa sai mu kaɗa ƙuri'a, mu kifar da shi ƙasa, sai a ɗauko wanda kuka ga ya kamata a ɗaura. Amma kar ku manta fa, ku ne fa kuka je ku ansa taliya, kuka je ku ansa 500, 1,000 da sauransu. Kun manta kun je kun sayar da ƙuri'unku. Tinubu kuɗi ya kashe fa. Tinubu ya kashe kuɗi. Kuɗi ya kashe. Kuma ku ya kashe wa kuɗin ko kuma kuka zaɓe shi. To, ta yaya ba za mu ga bala'i ba? Ba wai Allah dai ya mana, Allah ya sa mu gyara. Ya kamata mu duba mu ma mu gyara. Yanzu kana ikirarin, kana nan kana zage-zagen shugabanni. Yanzu mu'amalanka ma a wurin alƙallanka, Allah kaɗai ya san ya kake yi. In an baka amana kana iya riƙewa yanda ya kamata? In an baka amana kana iya buga ƙirji ka ce ka riƙe yanda ya kamata? Zamantakewanka da maƙwabta, ya zuciyanka yake? Ya lafiyar zuciyanka yake? Kana da zuciya mai kyau? Daidai, daidai yanayinku haka daidai yanayin shugaban da za a ɗaura maku. So duk abin da za ku faɗa, kun daɗe ba ku faɗa ba, in ji ra'ayinku a comment section. Peace out.